أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, gare ki yar uwa musulma, a karo na 17. Hadisin da za mu yi tsokaci a kan shi yau shine hadisi ne mai girman gaske wanda yake shiga yanayi na zamantakewa ta auratayya da nuni akan wani ladabi na musamman da ya kamata ma'aurata su yi riko da shi domin samun aminci da ƙarin zaman lafiya a tsakaninsu da kuma samun rabauta da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan hadisi hadisi ne wanda Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: rahimallahu rajulan qama min al-layli fa salla wa ayqadha imra'atahu, fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya rahama ga namiji wanda ya tashi zai yi sallar dare, ko kuma ya tashi da daddare ya yi sallah, sai ya tashi iyalinsa domin ita ma ta yi wannan ibada ta sallar dare. Idan ta ƙi ko ta gagara tashi saboda kasala ko yanayi na bacci da ya ci ƙarfinta, nadaha fi wajhiha alma, sai ya yayyafa ruwa a fuskarta ko ya shafa ruwa a fuskarta domin ta samu nishaɗi ta miƙe ta yi wannan ibada mai girma. Kazalika manzon Allah ya kuma cewa: rahimallahu imra'atan qamat min al-layl, ya Allah kai rahama ga matar da ta tashi domin ta yi sallar dare ko ta yi sallar dare, wa aiqazat zawjaha, ta tashi mijinta domin shi ma ya tashi wannan ibada din. Fa in aba nadahat fi wajhihi alma, idan ya gagara tashi ko saboda bacci ko wani abu makamancin haka, nadahat fi wajhihi alma, sai ta yayyafa ruwa a fuskarsa domin ya tashi yayi wannan ibada. Wannan hadisi ne wanda malaman hadisi suka ambace shi matsayin hadisi ne hasan, kuma malamai daban-daban sun fitar da shi. Imam Abu Dawud da Tirmidhi da sauran malaman hadisi sun fitar da shi a littafansu. A cikin wannan hadisi ƙarara za mu fahimci cewa lallai abin da hadisin yake nunawa shine taimakekeniya da ƙarfafa juna a tsakanin ma'aurata akan ibada, musamman ƙiyamun lai. Kasancewarta a ta'awun, ma'ana taimakokeniya tsakanin ma'aurata akan abin da ya shafi ƙiyamun lail, yana daga cikin abubuwa wanda addinin musulunci ya kwadaitar. Kazalika a nan za mu ƙara fahimtar muhimmancin shi ƙiyamun laili ɗin a cikin rayuwar ma'aurata da kuma kasancewar ta sababi ne da ma'aurata za su ƙara samun kwanciyar hankali da nutsuwa a tsakaninsu. A ƙoƙari na tsakanin ma'aurata, ma'ana miji ya yi ƙoƙari na jan hannun matarsa zuwa ga ƙiyamun laili, ko mata ta yi ƙoƙarin jan mijinta zuwa ga wannan ibada, abu ne da yake nuni da cewa lallai wannan ma'aurata suna ƙoƙarin su yi rayuwar nan da ake cewa mu gudu tare mu tsira tare, domin dai fatan su shine kowanne a cikin su ya shaida alkhairin da yake a cikin irin wannan ibada mai girman gaske. A cikin wannan hadisi za mu fahimci riko da sababi, ma'ana dai riko da sababi wanda zai bayu zuwa ga samun tashin ɗaya daga cikin ma'aurata ko tayar da ɗaya daga cikin ma'aurata daga yanayi na bacci. Wannan yayyafa ruwa da aka yi magana, wa in kan lallai akwai buƙatar lura da yanayi da kuma damar da ake da ita na aikata haka ɗin, gwargwadon abin da aka san cewa ba zai haifar da matsala ko gagarumin saɓani a tsakanin ma'aurata ba. A cikin wannan hadisi za mu ƙara fahimtar mace lallai tana da tasirin da za ta yi wa miji akan abin da ya shafi jan hankalinsa da ɗora shi akan ayyuka na alkhairi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata addu'a kuma ya yi mishi addu'a. Ma'ana da namiji ne kaɗai yake da damar da zai ja hankalin mace akan aiki na alkhairi, to da sai a takaitu da magana akan namiji ɗin kaɗai, amma aka yi akan mace ma saboda a nuna irin damar da take da ita na yadda za ta yi ƙoƙarin zamantowa sila ko mai ƙarfafan mijinta akan ayyuka na alkhairi, ba ma kaɗai ƙiyamun laili ba, har sauran al'amura waɗanda suke a cikinsu akwai rabauta na rayuwar duniya da kuma samun rabo a ranar gobe kiyama. Kuma yana daga cikin abubuwa da malamai suke zakulwa na fa'ida a cikin wannan hadisi cewa maganar yayyafa ruwa ɗin nan ba ana magana ba ne ba akan yanayin da mutum zai zamanto akwai firgitarwa ko tsoratarwa ga mai bacci. Za a yi ta ne a yanayi wanda yake ya dace da mu'amala ta auratayya a tsakanin ma'aurata da take cike da jin kai da tausayi da kuma nuna ƙauna ga juna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.